Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Ana sallama.
Muna godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu aron rai muka kasance a wannan rana Asabar na ƙarshen wannan watan Ramadana. Allah Ubangiji ya sa ibadunmu ya zama karɓaɓɓe. Allah ya yafe mana ƙuraƙuranmu. Allah ya nuna mana wasu Ramadana, Ramadana, Ramadan masu yawa cin albarka. Muna so mu yi amfani da wannan dama, kar ku ce mun interrupt malama, malama za ta yabe mu, muna son addu'an malama yau ɗin nan. Amma yau mu muka ga ya kamata mu fara magana a ƙarƙashin wannan ƙungiya namu ya mutu. A ƙarƙashin wannan ƙungiya namu na Minal Learning Foundation, wato Darul Huda Islamic Center, da'awa na mata. Bari dan baku ɗan takaitaccen tarihi, ɗan kaɗan tarihin yadda wannan abu ya fara, ko kuma in ce yadda dangantaka na yake ga malama. Wallahi ba abin da zan ce wa malama sai godiya, sai addu'a. Allah Ubangiji ne ya haɗa mu da malama a lokacin da Allah ya yi sanadinsa. Amma yau malama ta dawo uwa gare ni, ta dawo yaya gare ni. Zan iya tunawa lokacin da malama ta fara kafa da'awanta mai ƙarfi a nan Bauchi, kuma alhamdulillahi muna tare. Kuma malama mutum ta ce mutum da za ta iya zagi na uwa uba, wallahi in iya haƙuri. Da yawa nan sun ce, "Me yasa malama ke miki masifa kina haƙuri?" Ban ma taɓa ɗaukan shi a wani abu ba. Saboda me yasa? Saboda na ɗauke ta a matsayin uwa. Wa yake fushi da uwarsa? Babu shi. Shekara da ya wuce, banda wanda wannan 2 years kenan, a nan malama ta zo shekara guda tana fushi da ni, ba wanda ya sani sai kalilan. Tana fushi da ni saboda wani dalili. Haka ta zo ta hau mimbari ta yi tafsirin ta, ta buga ta tafi. Mun yi sauka a islamiyan nan, ta zo ta tafi har gida wajen saukan yaro na, ta ita kula. A nan ne na rungume ta, na ce wallahi sai mun shirya. Kuma sai muka fahimci ashe ma dan abun ba wani abu ba ne, ni dan faɗin rai irin na ya ta shigo gari, ita ma irin matsayinta na uwa ya ta ɗauki fushi a kai. So don Allah ina son duk wanda yake wannan waje ya taya ni addu'a, ya taya mu addu'a. Allah Ubangiji ya saka mata, Allah Ubangiji ya saka mata. Allah Ubangiji, yanda gudunmawar da take bayarwa a cikin al'umma, Allah Ubangiji ya sa har aljanna. Allah ya sa raya zuriyanta, Allah ya ƙara mata kwanciyar hankali a gidanta. Akwai suna da mijinta yake kiranta, Precious. Yawancin wanda suka sani Precious ce. Wallahi ka je gidan malama sai ga kaman baka biyayyan aure. Ga ɗan karen gulma, duk abin da kai sai ta gaya wa His Highness. So alhamdulillah, Allah ya ƙara zaman lafiya. Lokacin da muka ƙauro anguwan nan 2026, kawai ni dai da na zo fitina ko ta ina kawai na 2016 nan makarantan 'yan share ka zauna ne, yara ba sa zuwa makaranta. Kawai na fara da almajirai, na yi siminti a jikin gida na fara. Akwai wani yaro a nan anguwan matashi, baran ta manta da shi ba, shine silan sanadin da na san Hajiya, Malam Janwai. Wallahi malami na ne, shi ya haɗa ni da Hajiya. Na ce, "Hajiya, za mu fara santan koyar da yaran da ba sa makaranta." Haka Allah Ubangiji ya sa muka fara assasa wannan abun a cikin gida. Muka je muka yi girman da girman da har ya wuce yadda ake tsammani. Muka tafi Buhari Academy. Allah ya sanadin da na haɗu da Malama Zainab. Na je ina neman wajen da za mu karantar. Ta ce min, "Duk aikin da zaki na alkhairi ina tare da ke." Kuma yau ga ta na Malama Zainab, har rana ita yau tare muke gwagwarmaya, tare muke yi. Ni ba abin da zan ce wa Allah sai godiya, domin dukkan mutanen da nake zumunci da su ga su nan. Duk wanda kuka gansu a nan duk ƙawaye na ne, wanda muka kafa su zaratan mata. Malama ba ta son jin wannan suna. Su Ikilima, wanda tun firamare muke tare, amma Allah bai sa ƙawancen mu ba sai a sanadin da'awa, a sanadin gwagwarmayar rayuwa. Me nake cewa a nan wajen shine, a wannan shekarar da muka fara, na samu malama, na ce mata, "Malama, ina son mu fara yin da'awa a cikin gida dubu." A nan gidan da nake a lokacin nan muka zo, muka rasa ma bamu ma da komi. Muka je, akwai wata ƙawarmu Habiba Jambil, Ana ce mata Mami Hayyaci. Allah Ubangiji ya gafarta mata. Mami Hayyaci, tun da muka fara da'awa ba mu da kuɗin da za mu kama temple, ita take ba mu temple ɗin da muke yin tafsiri. Haka za mu je masallacin Malam Ayuba, suna ɗan ƙanƙanin rediyon su, su ba mu aro. Muka dai har haɗa, malama ta zo, kwata-kwata ban mu wuce mu bakwai ba. Haka nan dai ake tai, ake tai, aka yi ta yi, aka yi ta, alhamdulillah, har yau Ubangiji muka gangaro. Kuka je Facebook kuka ga nan wajen kamar horo, buhu muke ɗaurawa, ba mu da kuɗin temple, a haɗa ɗaura buhu su antin yara duka duka. Wallahi muka zo aka dai a zauna a yi da kuka ƙato, abun tsoro fa, yawancin mutane ba ko katanga. Ai kullum malama tana kira mu Minal jaga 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 jaga, kullum haka take ce mana, saboda kullum ya kamata a ce an wuce abin da yake, amma mu abin da muke yi shine wannan taruwan da ake yi, kiran da muke yi, ansa wanda ake yi. Allah Ubangiji ya ba mu lada duk wanda yake zuwa nan wajen. Ya Allah Ubangiji, Allah ka saka musu. Duk wanda suke ba da gudunmawa tabbatar da wani al'amari, Allah ka ba su yanda za su yi. Wannan shekaran ba da ko kobo, na rasa ya zan yi maganar da'awa. Sai na samu Honorable Jamila, former commissioner na education. Na ce mata, don Allah ki shiga aikin alkhairin nan, ga budget ɗin da muke kashewa a lokacin tafsiri. Ga mataimakiyanta nan ta zo daga Wikiya Foundation, ta ce ba ni budget, kuma da ikon Allah da taimakonta wannan da'awa na wannan shekaran ya kasance. Muna godiya Hajiya Jamila Yuguda, former commissioner mu na education, Allah ya saka mata, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya saka wa ƙawata Ikilima, a ciki mu ita ce ustaziya ustaziya, ga su Maryam Sunusi, su Bilki Hassan, su Siddiqa. Baran ta cewa da mama jagaba uwa a wannan ƙungiya tamu ba, wato Hajiya Bilkisu Lami. Hajiya dattijuwa ce. Lokacin da muke tafiya santa karatu, a ce, "Hajiya, ke ki ta bin yarinyar nan, ki ta bin yarinyar." Ta ce ba ita nake bi ba, aikin alkhairin da take yi. Hajiya, Allah ya saka miki, Allah ya saka miki, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Muna godiya ga malamai, Malam Professor Isa Mansur yana cikin farkon malaman da suka ba mu goyon baya, daga Malam Shehu, Malam Umar Shehu, Malam Mu'azu, limamin masallacin, Malam Ayuba, Malama Zainab, kai, Malama Asma'u, Malama Khadija Adam, dukkan malamai da suka hau wannan mumbari suka ba da gudunmawansu. Alhamdulillah, ban san ko kun sani ba, ba fa zalla Ramadana muke wannan ba. Masallacin Juma'a ta ba mu fili. Kowane Lahadi na ƙarshen wata muna zama muna irin wannan tafsirin. Mun ɗan samu ɗan hutu na ɗan ƙanƙanin lokaci. Oh, okay. Na ɗan ƙanƙanin lokaci, amma za mu dawo watan azumi, a sallah da za mu yi ƙarshen watan, insha Allahu za mu dawo da da'awanmu. Kar ya kasance community iri na Gida Dubu ya kasance ba mu da majalisi, zaure na mata na addini, wallahi abin kunya ne. Ƙarfin da muka yi, yanda ake tunaninmu, shi sa Malam Professor Malam Rijiya Lemo ya zo a ƙarƙashinmu a wannan masallaci. Wani abun alfahari ne, wani abun farin ciki ne gare mu. To Allah kaɗai ya san yanda za mu yi. Jiya na gaya malama daga Religious Affairs sun gayyace ni, ya kamata bayan azumin nan mu haɗa gagarumin symposium na Women in Islam. Duk ƙarfin me ya kai haka, ƙarfin muryarmu da dama da muke nunawa domin ba da gudunmawa a cikin addininmu a cikin wannan jiha. Saboda haka, don Allah mata, mu ci gaba da bawa addininmu ƙarfi. Allah Ubangiji ya ba mu gatan da duk za mu da dukiyarmu da lokacinmu duka, kar ya gagara. Kar ka ce dan dalili kaza ba zan yi kaza ba. Da na so na yi haka, dan wani dalili na so na daina aikin da'awa, wallahi na so na daina hidiman addini, wallahi a wani dalili kalilan, amma daga baya wallahi na gane in dai ina da numfashi, bi iznillah zan ci gaba da ba da taimako da duk yanda zan yi. Malama Zainab, Malama Iklima, Hajiya Balki, Mama Afra, Maman Jafaru, dukkanku, dukkan mai malamai, malama Maman Shurem, antin yara, kai, Allah Ubangiji ya saka muku, Allah ya saka muku, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a duniya gabaki ɗaya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a Najeriya, a jihohinmu, a gidajenmu da zuciyarmu. Zuciyarmu idan bata samu kwanciyar hankali ba, ibadarmu ma sai ta samu rauni. Allah Ubangiji ya albarkace mu, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara rufa mana Asiri. A wannan gaba nake so na bawa cikin wannan mai riƙe da award ne, mamanmu ne, Hajiya Ikilima ne, ban san wane ne wanda za su gabatar da award. Award din ya kamata malamai da dama ya kamata mu bawa, amma mun san wannan shekara shine shekara da muka cika shekara 10. Haba, shekara 10, alhamdulillah. Da Allah mu ce takbir, Allahu akbar. Wallahi mun yi ƙoƙari, shekara 10 ana tutsawa, ana tutsawa, yau mun kai. Kai malama, Allah ya saka miki, Allah ya saka miki yanda kika riƙe mu, kika riƙe mu. Wannan santanki ne, santanki ne, Aminal Learning Foundation, Darul Huda Women Da'awa, wannan santan malama ne. Ya Allah Ubangiji ya sa har bayan ranki ladan da zaki da kika wannan ya rinka isa gare ki da dukkan zuriyanki. Ga barin ba mamanmu Hajiya Bilkisu ta wannan ta gabatar da award din.